Ba. Ina ce gaba ta kawo yamma ta kawo. Tangon bani ba ni son mutum in bai ra'ayina. Ni ba ni son mutum in
Hausawa na cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To ina ma abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. To albishirinku, ko kun san wannan Ladi wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023 za a fafata muku damben da kuke nema, damben da ba taɓa yi ba, damba ɗaya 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 har guda huɗu, damba masu zafi. Damben farko za a fafata dambe tsakanin Autan na Aisha, yaron da ake ganin ya gagara kuma ya buwaya, daga ɓangaren Gurmaɗa, da ɗan Yalan Tula, yaro mai zafi, daga ɓangaren Jamus. Damba na naira ɗaya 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 har naira 100,000. Sai damba na biyu za a fafata tsakanin ɗan Alin ɗan Shago ɗan Aliyu Zaki daga ɓangaren Jamus da Rabe Bahagon Ebola, Rabe Bahagon Ebola Zaki daga ɓangaren Kudu. Sai damba na uku za a fafata tsakanin Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Bahagon Autan Mamman da ɓangaren Jamus, shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Sai damba na huɗu kuma shine na ƙarshe, tsakanin shagon Bahagon 'yan sanda waken gizo mai gaggawa daga ɓangaren Jamus da Ilele shagon garkuwar mai caji daga ɓangaren Kudu, shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Don haka mabota kallon wasan damben gargajiya, kar ku bari a baku labari a wannan rana ta Ladi 10 ga watan 12 shekara ta 2023 a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanyan Yayan Tifa. Mabota kallon wasan damben gargajiya, musamman wanda suke jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da birnin tarayya Abuja, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bar ku, sai kun zo.
Ya da alamai ne. Allah kai ne gafurur rahimun, kai kaban ka ƙara da daman. Na yi godiya gon Allah, yau komi ake fada mu ake yi. Bari in tuna da mutanen Legas, Alhaji Abdullahi.